Wani yaro ne ya zauna yana taɗi da mahaifiyarsa, sai yake nuna mata yadda yake son ta da ƙaunarta. Ita ma ta faɗa masa yadda take matuƙar son sa a cikin birnin zuciyarta. Daga cikin abin da take gaya masa ta ce, "Na sha wahala ƙwarai wajen rainon cikinka. Allah ne kawai ya nufi zan rayu. Gashi kuma ka tashi mai yawan ciwo. A kullum ina kan hanyar asibiti, da dare kuma bana samun bacci saboda yawan kukanka." A cikin raha sai ta ce masa, "Yanzu idan ka girma, da me za ka saka min ne?" Ya ce, "Mama, kada ki damu. Idan na girma, zan samu aiki mai kyau da albashi mai ƙwari, sai in riƙa siyo miki duk abin da kike so." Ta ce, "Ai wannan daman mahaifinka yana yi, kuma kaga kafin ka girma tsufa ya fara kama ni, ni ban buƙatan jin daɗi fiye da wanda nake ji a yanzu." Ya ce, "To mama, ba wata damuwa. Zan auro mata mai hankali da kirki wacce za ta riƙa girka miki abinci, ta share ɗakinki, ta kula da ke sosai." Ta ce, "A'a, wannan ai ba aikinta ba ne, kuma ba za ka auro ta don wannan ba, don Allah bai ɗaura mata yin haka ba. Ni ma kuma ba haka nake buƙata wurinta ba. Za ka auri mace ne don buƙatar kanka da kula da 'ya'yanka idan Allah ya baku." Nan ne fa ya yi shiru, ya numfasa, sannan ya ce, "Umma, to mai zan yi in biya ki kenan?" Ta ce, "Alhamdulillah, ka zo ga tambayar da nake so ka yi min. Kada ka bar ni a kowane hali da kuma duk inda kake, ka riƙa bin labarina, ka ziyarce ni ko ka buga min waya, ka riƙa ɗebe min kewa da jin ɗuriyarka. Idan ajalina ya zo, ka runguma ni tare da jama'a, ku kai ni makwancina. In kun rufe ni, ka tsaya ka yi mani addu'a, sannan ka yawaita yin sadaka a gare ni. Duk sallah, ka riƙa sa ni cikin sujudarka, kana neman rahamar Allah a gare ni. Ka tuna cewa duk aikin alheri da kake yi, ina da kamasho a cikinsa. Sannan ka sani cewa ɗaukan cikinka da na yi da rainonka ba aiki ne da na yi shi bisa wata yarjejeniya ba. Samunka wata baiwar Allah ce da kyautarsa da ya sanyaya rayuwata da ita, tare da haka kuma ya bani ɗimbin lada a kanta." A nan ne fa yaron ya sunkuyar da kansa yana hawaye. Uwar ta rungume shi tana share masa hawaye tare da yi masa addu'a na samun nasara da ci gaba da samun dacewa a rayuwarsa. Darussa.